Filin nishaɗi.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna kallo da sauraron wannan shirin daga nan tashar Eagle 24, garkuwar al'umma da ke yada shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa, kan titin Hauren Wanki. Bisa jagorancin shugaban gidan ma Labaran Isa Sharaɗa, sunana Fatu Abubakar Abdulkadir Gani. Yanzu za mu mika abin maganar mu zuwa ga abokiyar tattaunawar mu kuma yarwa abokiyar aiki, Malama Bilkisu. Domin tun ɗazu na ga bakin ta yana motsi, da dukkan alamu cewa
Ni wato abin da yake ban mamaki ma, sai in ga tana ta mimi, ina ga wata tana ba ta so ma.
Abin da zai baka mamaki gashi tun kafin mu ta fara bamu labari ta tuntsire da dariya.
Tun ɗazu Malam Usman, dan dai ka riga ta yin magana ne, amma da tun ɗazu ita ya kamata a ce mun turawa abin magana ta ɗan yi magana, domin da dukkan alamu tana so ta magantu. Malama Bilkisu, gare ki. Masu kallon ki da sauraron ki wasu ma suna so su ji dariyar me kike yi.
Ato.
Ai shi ne ni ma dai.
Kuma ga mu ma mun kasa kunne, mu mun ƙara bi ma akan bibbiyu.
Barin ma ni.
To, labarin wani ɗan Fulani ne.
Karfa Fulani fa su ce kun masu dirar mikiya.
A'a, ba matsala, idan ma ta yi ni ma ina nan ai zan kare su ba.
To shi kenan. Ga wakilin sa nan.
Kuna ji?
Eh.
Wani ɗan Fulani ne ya zo wucewa ta irin dai wani layi haka, kawai sai ga kotu ana shari'a. Bai san akan me ake shari'a ba. Kawai sai ya shiga ya je ya samu gaba ya zauna.
Kai.
Shi suna cikin FS class, kin ga da dukkan alamu wannan mai ƙoƙari ne kenan. Alamu yana nuna cewa a makaranta a layin gaba.
Da ƙoƙarin Wato abin da yake burge ni da su ko ka gane, idan suka tunkari abu sai sun yi shi. Ko menene suka sai dan Fulani ne.
Kai jajirtattu ne ba.
Mu je, za mu je ƙarshen.
Kuma ita ma dama Fulani na ce ai kana ganin ta.
Yana zuwa sai ya zauna a gaba.
A'a, Wannan
Kawai sai ya ji
Kano ce?
daga Maiduguri aka baro ta.
A ke dai kin kare kanku ne ma na fuskanci.
Kana ji?
Ba matsala, Kanurin mun je.
Eh, mu mun karɓa.
Yana zama kawai sai ji mai shari'a yana cewa wannan tsohuwar Hajiya Baba mai suna Ladi an yanke mata hukuncin zaman gidan yari na shekara 3. Kaga bai ji labarin da aka yi a baya ba, kawai dai ya datsa abin ne, da kuma taron naira 800,000.
A a a.
Sai cewa ya ko akwai wani, sai mai shari'a ya ce ko akwai wanda zai tsaya mata. Sai dan Fulani ya wulƙa idansa, ya gulƙa idansa, kawai ya ga ba wanda ya faɗa, kuma da Hausawa ne a gurin, shi kaɗai ne ba Fulatani.
To.
Sai mai shari'a ya ce ba wanda zai tsaya mata, nan da ya kowa ya ci kunu ya haɗa rai. Sai a na uku mai shari'a ya ce ba wanda zai tsaya mata, sai dan Fulani ya ce a rado Allah mun tsaya mashi.
To su sun tara kenan. Guda da zai sanda ko?
Kana ji?
Eh.
Sai mai shari'a ya ce dan Fulani ka tsaya mushi? Ya ce a rado Allah ko mun tsaya mishi. Sai ta yi to shikenan, yanzu a tura shi gidan yari a maimakon hukuncin da aka yanke wannan tsoho, kuma kafin a kashi sai ya biya tarar wannan dubu naira 800 ɗin. Sai kai dan Fulani ya ce me kace? Ya ce eh, zaka biya wannan 800,000 ɗin. Sai kawai gumi ya fara yanko wa dan Fulani, ya fara yanko wa dan Fulani. Sai ya gani da gaske dai zuwa za a tafi da shi. Sai ya ce kai, aradu Allah mai shari'a mun zauna mushi.
Wallahi na yi tunani, ka gane, na yi tunani a ƙarshe irin shanu ne da shi. Yi yunkurin cewa ya tsaya. Kaga dole zama ya kama shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
A dole zama ya
Sai ya ce kai ba ma mun zauna mushi ba, aradu Allah mun kwanta mu. Kawai sai ya kwanta.
Kaga dole.
Ya yi
Ya ga dai abin da ya fi ƙarfin shi.
Wato
To amma kuma duk da haka dai na ga yayi ƙoƙari.
A yayi ƙoƙari.
Dalili ai yayi yunkurin yayi taimako, to kuma sai ya ga fa abun fa ashe fa ya fi ƙarfin shi fa. To shi bari ya koma ya zauna, daga zama har ya koma kwanciya, yayi
Kwarai kuwa.
Kuma daɗin daɗawa shi bai yi tunanin tsayawar, ka gane?
ƙoƙari gaskiya.
Irin haka bace.
Bai yi tunanin tsayawa.
Tunanin sa kawai tashi tsaye za a tsaya sai a sallame.
Yawwa. Ta yi tsamari dai a ce to in ta bata tana Yawwa.
Tana wuya. Kai ba laifi. To Aisha, wannan labari naki gaskiya yayi.
Wannan labari na kiyaye, kuma ni dan ƙarin bayani na kaɗan a nan shine kusan dai yana da kamanceceniya da labarin da muka bayar na farko, wanda yake nuna cewa ka iya magana kafin furta ta. Za a ga
Eh, kaga shi ai bai san akan me ake ba.
Yawwa.
Ko yana shigowa sai ya tara abun.
Ya zo, abin da ya zo zai faɗa daidai ne, abu ne mai kyau zai yi, amma a garin ka burge wannan ko wani wanda kake so ka burge, ko a garin ka cimma wani mataki, saboda rashin iya magana Sai ka kwaba.
Sai kuma ka kwaba.
Kun ga yanzu idan muka duba da cewa shi abin da wannan Fulani ne, to wannan abu ne wanda masu kallon mu da sauraron mu, wannan abu ne wanda za mu so mu ji sharhin ku akai da kuma dan ƙarin bayanan ku akai. Kamar da muka faɗa tun farko, za ku iya turo mana sakonnin ku a lambar wayar mu ta WhatsApp 090125493.
6. Duka duka an muka kawo ƙarshen shirin filin nishaɗi da ke zuwa muku daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, da ke haɗa shirye-shiryenta a faɗin tarayyar Najeriya a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa. Bisa jagorancin shugaban gidan ma Labaran Isa Sharaɗa, sunana Fatu Abubakar Abdulkadir Gayani da na jagoranci shirin na gabatar, sai kuma 'yan uwa abokan aiki nake cewa bisala.